Kulliyomin idan aka ɗauko zancen arziki, sai ka ji ana cewa muna da uranium, muna da man fetur, muna da zinariya, muna da baƙin ƙarfe, muna da kaza, muna da kaza. To jama'a, to fa, akwai wani arziki wanda kulliyomin ina ji kukan manta da shi, wanda ya fi ƙarfin man fetur, ya fi ƙarfin zinariya, ya fi ƙarfin baƙin ƙarfe, ya fi ƙarfin uranium. Wannan arzikin kuma Allah ya ba mu shi fa, saboda ƙasashe da dama na Afirka ba sa da shi. Na san abin da nake faɗi. Ƙasashe da dama na Afirka ba su da shi, amma Nijar akwai shi. Kuna so ku san ko mene ne? To kashi. To kashi. Wannan arzikin ƙasashen Afirka da dama suna kokowa har yanzu, suna fatar su same shi. Wasu suna nan suna tangarda, suna da kaɗan ba su samu ba. Amma mu 100%, 100% ko? Haka ake cewa muna cikin shi, muna kuma rayuwa da shi, muna amfani da shi wannan arzikin jama'a safe da maraice. Ba safiyar Allah da wannan arzikin ba ma da shi a Nijar, amma 'yan Nijar ba su san ko menene ba. To kaji, Muhammad Ataka, ya kamata ka fidda mutane cikin duhu, ka fito free palo ka faɗi wannan arzikin wani iri ne wanda kowace safiya in mun tashi muna ganin shi, muna cin amfanin shi. Kun san ko menene? Haɗin kan 'yan Nijar, unité nationale, rashin bambancin ƙabila babu a Nijar a yau. Ƙasa ce wadda babu ƙabilar da bata armi wata ba, babu ƙabilar da bata aihi wata ba, babu ƙabilar da ba, duk ƙabilar da ka buga za ka tar da wata ƙabila uku, huɗu, biyar a ciki gidan. Jama'a, wannan arzikin, to kashi, ba kowace ƙasa a Afirka take da ita ba. Ku dinga duba cikin waton kafofin mai ake cewa réseaux sociaux. Ƙasashe da dama suna fatar samun haka. A wasu ƙasashen a yau wata kabila ba ta da izinin ta armi wata kabila. Wata kabila ba ta da izinin ta je garin wata kabila. Wannan wai a cikin Afirka ai da kwai shi. Nijar ina? Ina? Mu fa tsintsiya ɗaya ce, tsintsiya ce madarminki ɗaya. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk wanda ya ce a yau zai kawo kabilanci a Nijar, kafin Cani ya liƙe shi, 'yan Nijar za su walakantar da shi akan titi. Kafin Cani ya ce ku kama shi ku rihe shi, wallahi Nijeriyan za su ɗauka shi su rihe shi. Ba mu da bambanci a Nijar, babu. Waɗanda suka so su kawo sun yi kunya. Turawa su suka so a lokacin su kawo wannan, sun ga ba dama, ba dama, ba ta inda za ka shiga. Babu. Zan ba ku ɗan misali kaɗan, wanda Abdurrahman Tchiani a yau ya bi wannan hanyar ina ji. Saboda ya yi wani wasu ababe da tsohon shugaban ƙasa Seyni Kountché ya yi a da, yake ya yi a da. Yanzu ku diba misali. A lokacin Seyni Kountché zan ba ku misali. Kountché da ya tashi ya naɗa gwamnonin jihohi. Ya ɗauki Bazabarman Doso ya kai Damagaram. Ya ɗauki Bazabarman Doso ya kai Agadas. Agadas har biyu aka kai. Wai a gonda in fito muku firi falo, wata Hausa gonda ma ka kai kunya faɗinta. Kuna ji ko? Sai ya ɗauki wata kabila mai abin ga ya kai, haka aka yi, préfet préfet ba a kai su ba. Kowane préfet an kai shi jihar da ba tashi ba, jihar da ba asalin shi ba. Yanzu ma haka ne, ai har yanzu ma haka ne Tchiani yayi. Billahi lazi a lokacin. Zan ba ku misali.
Marigayi bawan Allah, Allah ji kansa, Allah rahamce shi, Mummuni Jarmakwai Adamu, a lokacin da yake Damagaram, Damagarawa kamnar shi suke. Kamnar da suka masa ba su ma kowa ba. Haka Agadas a lokacin. Ni na yi sani na can na fito. Lokacin da su marigayi Banyi Baido su Kin Bakolo suke préfet Agadas, Agadas kamnar su ake. Har aka kawo wani wannan kanan Musa Mummuni Jarmakwai, aka kawo shi préfet jihar Agadas. Kamnar shi ake, ana kamna. Saboda ɗan Nijar bai so ya ga ɗan kabilar shi gaban shi wani lokaci baya babu. Haka Kunce yayi ko ina, ya kai ɗan ɗauki Brigi Rafini ya kai a garin Dosso cikin Zabarmawa. Misaloli ne akwai su da dama da Kunce yi a tabbatar ma ɗan Nijar duk inda kake ɗan Nijar ne. Haɗin kai aka yi. Shi ne wai yanzu na ga Cani yana nan yayi to kashi. To, amma a lokacin da bawan Allah, Allah ji kansa, Allah rahamce sa, General Ali Saibou ya ɗauki mulki, aka tashi ba abin da ba a yi ba. Aka fiddo 'yan makaranta, aka yi kashe-kashe, aka yi zaman taro, aka sa Ali Saibou ya ce za a yi demokrasiya a Nijar. Aka yi zaman taron Conférence Nationale a shekara ta 1900. Daga cikin wannan conférence ce, to kaji, aka aza wai Premier Ministre na transition, Shehu Amadu yake ko? Daga wannan lokacin ne cikin conférence kin nan ba irin walakancin da ba a ma sojoji ba. Soji colonel nawa suka fito ana walakanta su, aka walakanta su. Aka sa waton gwamnatin wucin gadi, wanda a nashi gefe ya tashi a lokacin ya nuna, ya sa aka yi gwamnonin jihohi, ya sa hannu bisa kan kudiri na gwamnonin jihohi. To kaji, préfet de région. Lokacin nan préfet de département ake cewa ko? A da, a lokacin. To, kaji, a lokacin aka ce to, tunda za a sa gwamnonin jihohi, yanzu kowace jiha bari mu aika mata ɗan asalinta. Misali ne zan baku na jihar da na sani, Agadas. Aka tashi a 1990 aka sa préfet du département d'Agadez, aka ɗauki Ba'abzine na Agadas aka sa préfet Agadas. Ba a yi shekara ɗaya ba aka yi abin da ake ce ma waton rébellion, tawaye, wadda wannan Rhissa Boula kin wanda aka amshe ma nationalité ya ɗauki bindiga. Tarihi ne nake baku. Shekara ta 1999 da bayan Conférence Nationale, mulkin Shehu Ahmadu ya sa préfet, préfet, préfet na kowace jiha. Agadas baka kawo Ba'abzine ka ce ya zama préfet, ka ɓata. Ya kawo Ba'abzinen gida ya sa préfet. Bayan shekara ɗaya, Rhissa Boula da mutanensa aka ɗauki bindigogi. A lokacin nan rébellion ta fara a jamhuriyar Nijar. Jama'a, lokacin da aka yi wannan ina gidan rediyon Agadas, da aka yi attaque ta Iferouane ta farko, mu aka aika muka tahi, an kashe gendarmomi a poste de contrôle a Iferouane muka tahi. Rhissa Boula da mutanen shi an yi rébellion ta farko. Daga lokacin nan harkar ta lalace. Daga nan aka fara kama duk wani Ba'abzine cadre. Duk wani Ba'abzine cadre wanda ya yi makaranta ana ta kama, ana ta kama, ana ta rihiya. Dan in gaya muku ne, danger da ke cikin irin wannan naɗin mutane. Amma a yau babu. Wannan ya wuce. Ya zama kamar tarihi. To kaji. Cani da ya zo ya sa gwamnoni, ya sa ƙananan hukumomi, ya ɗauki kabilu duka, ya yi gwagwarmaya, ya yi marga-marga, ya garwaya, ya juya duka ko'ina. To kashi. Shafina na 3, kowa ya gani a kwanan nan. Za a gina gidaje Kusan 300 na 'yan sanda wadda muke ce ma da harshen Faransanci Garde Nationale, waɗanda su ma suna filin daga tare da sojoji da jandarmomi. Gidajen nan 300 da za a gina, yawanci za a ba duk waɗanda suka je suka ji rauni suka nan, su ne za a fara ba. To amma ni ba nan zan shiga ba. Wai abin da ya sa a yau gwamnati ta tuna da wannan bayan Allah masu makamai wanda a da, billahi lazi, ba sa da wurin kwanci. Yawanci a cikin jihohi ba sa da gidajen kirki. A Yamai sai ka gansu su ne bukkoki, su ne cikin tsofin gidaje. Ba a musu gidajen kirki ba, a musu wurin rayuwar kirki. Wanda ya ba da ransa saboda ceton ƙasa da tare darajar tutar ƙasa, bai kamata ba a ce ya rasa wurin kwana shi da iyalinsa a yau. Gwamnatoci nawa muka gani sun zo sun wuce, sun manta da polis da gendarma da guard da douane da garde forestier. Ba a musu gidaje, sun ya cancanta. Saboda ni ba na ni ɓaro ta nake to kashi ɓaro ta nake. Wannan mutanen albashin da ake basu wallahi baya ba su izinin sayan gida a Nijar, a Yamai. To kashi gaskiya ce nake faɗi fi sabilillahi, billahi lazi, dan biyan da ake ba su kaɗan ne, ya ishe su su ci abinci da iyalinsu, su kai ɗiyansu makaranta. Amma wallahi kuɗin da ake biyan soja a yau, kuɗin da ake biyan garde nationale da abin nan da sauransu, wallahi kuɗin ba su ishe su su gina gida ba, tunda ba sa cikin hanyar sata, ba sa cikin hanyar projet ta samun waton wani contrat ko wani abu su gina. A'a, abu guda ce bindiga su ce ke gare su, su je su tsara lafiyar ƙasa. To kashi. To amma Allah ya sa ga gwamnati a yau wanda ya tuna da su, ya ce na san ba ku samun kuɗi, ba ku iya ginin gida, amma zan gina muku gidaje. Amma na farko ku bari a sa waɗanda suka ji rauni. Jama'a, to kashi wani abin in kana faɗin shi billahi lazi kamar kai hawaye. Sai a ce duk rayuwar da muke yanzu ne Allah ya kawo mana wannan mutanen, yanzu ne Allah ya kawo wannan mutanen masu tsinkaye wanda a yau suna jin tausan duk wanda ke ɗauke da bindiga yana tsare lafiyar ƙasa. Alhali a da 'yan farar fula sai dai su je su gina. Ka yi yawo cikin birni Yamai malam, ka yi mamaki, billahi lazi. Wani gidan in kaga ginin sai ka ce California aka gina shi, California a nan Amurka. Billahi lazi wataran ina yawo a Yamai, na tsaya na ga wani sauran bene, na ce wanga California ake yin irin wannan ginin, amma an yi shi a Yamai. A lokacin da Garde Nationale, Police, Douane da sauransu da Forestier ba sa da inda za su kwanta na kirki. Yau ga ya Cani yana nan yana wannan projet ɗaya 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 ɗaya, ana ta gina gidaje. Alhamdulillah, Allah mun gode ma. To kashi shi ne comment kin da nake so a bisa kan wannan. A ƙarshe ina so in komo baya kaɗan bisa wani shafi na ƙarshe. Cani yana da wani abu, idan kayi yana nuna maka kayi saboda kayi ma ƙasa. So nawa aka yi kudeta a Nijar? To kashi société civile da 'yan gwagwarmaya su fito cikin hanya suna ta pancarte, suna supportan mutane, a soji sun yi kudeta, an yi kaza, an yi kaza, za mu yi mulkin demokratiya. Su tashi su kama ma gwamnati. Idan gwamnatin ta zamana ta girku,